Ƙazanta, datti, ba wani kulawa da ake yi wa asibitocin Kano State.
An rusa shataletale mafi kyau. Babu abun da Abba Gida Gida ya jawo mana a Kano sai asara, cewar Mansura Isa. Jim kaɗan bayan gwamnatin Kano ta rusa shataletalen gidan gwamnatin jihar, masu dirar ganima su kuma suka dira a wurin domin kwasar ƙarafan rodi da sauran abubuwan amfani. Rahotanni sun ce an wayi gari ne kawai da ganin motocin rusau a kan ginin shataletalen da ke gaban gidan gwamnatin jihar. Mutane musamman a shafukan sada zumunta na ta bayyana mabambantan ra'ayoyi game da rusa ginin, wanda aka gina domin bikin cikar jihar shekara 50 da kafuwa. Kawo dai yanzu babu wani bayani daga gwamnatin jihar Kano game da dalilin rusa ƙasaitaccen ginin. A baya-bayan nan dai ana sukar abubuwar sabuwar gwamnatin saboda rusa wasu wuraren da gwamnati da ta gabata ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Umar Ganduje ta gina, inda ta yi zargin cewa an yi gine-ginen ne a filayen da aka mallake su ba bisa ƙa'ida ba. Lallai dai yanzu haka ana cikin kan rikicin wannan al'amari, to amma har yanzu ba a ji komai daga bakin gwamnatin jihar Kano ba. Amma dai mun tabbatar da cewa a labaru na gaba za mu kawo muku yadda aka ƙarƙare. Kana daga nan kuma jarumar Kannywood, wannan tsohuwar jaruma mai suna Mansura Isa, ta caccaki Abba Gida Gida kan rushe-rushen da yake bayan da wannan ibtila'i ya faru na rusa shataletalen gidan gwamnatin Kano. Ga dai abin da Mansura Isan nan ta bayyana, sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ku sha kallo lafiya.
Which in aka ce a sake nemo irin wannan kuɗin, ba za a samu sai ya fi haka, because kullum abubuwa karuwa yake, kaya na sake tsada duba ga wannan tsadar man nan. Yana ƙara tsada duba da wannan tsadar man nan. But to my surprise, gaskiya, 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 I'm not happy. Ni personally, I'm not happy. Ban san abin da wasu za su ce ba, but ni personally, I'm not happy da wannan abin na kambun na ko menene mai kyau na a roundabout Government House nan da aka rusa shi. Gaskiya, gaskiya, shi ba akan filin gwamnati ba ne ba, ba na sayarwa ba ne ba. I'm just confused right now. Gaskiya, I'm not happy wallahi. Gaskiya. Mai girma sabon gwamnan Kano, mu muna gwamnati kuma mun san me ke tafiya a gwamnati. Mun san ba kuɗi a ƙasa. Dole ko za ku fara aiki sai kun yi sourcing out. Dole in za ku fara aiki sai kun sourcing out kuɗi, kuɗin da za ku yi amfani da na yin aiki a ƙasa. Tunda yanzu kun hau sababbi ne, ba kuɗi a ƙasa, abubuwa a takure suke muku. But wannan bai yi warranting a ce wai maybe kana so ka nuna cewa ka fara aiki ko wani abu, a ga kana rusau, kana rushe-rushe ba. Gaskiya, I'm not happy. Akwai irin wuraren da ka rusa da ka zauna ka kwantar da hankali ba ka yi fushi ko kana jin haushin tsohon gwamnati ba. Akwai, you can turn them to a lot of things, a lot of good things. Kamar Daula Hotel da aka rusa, za a iya mai da shi wani makaranta polytechnic ko wani waje lab ko wani waje. An yi hotel, an yi hotels, an yi shops a wajen. Za ka iya turning wajen nan to wani abu babba, ka sa a sake gyara shi, a ƙarasa ginin, ka mai da shi wani abun bajinta a Kano. Ba wai ka je ka rusa millions of naira banda aka zuba kuɗi ba, kuma ga gini an yi lafiyayyen ginin da zai daɗe, mai ƙwari da zai daɗe bai rushe ba. Ko asibitin nakasassu, ko asibitin makafi, ko you can just find something ka maida wajen nan. Ba wai sai ka rushe ka ce kayi seizing, ka ce kayi seizing, yayi seize, ba wanda ya isa ya zo ya claiming. These are the things that you can do with wannan buildings ɗin da kake ta rusawa. You can just turn them to something da zai amfani 'yan Kano, da 'yan Kano mutane talakawa za su amfana, talakawan da suka zaɓe ka, talakawan da suke expecting cewa za su samu canji under you. You have a lot of things. You have a lot of challenges in your front. Ka duba makarantun Kano, ka ga situation da makarantun Kano suke ciki. Ko buildings ɗin na ma ka yi auction ɗin su mana.
Yi auctioning ɗinsu, ka yi auctioning ɗin buildings ɗin nan. Makarantun Kano, ga halin da suke ciki, sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asibitocin gwamnatin Kano, the same thing. Asibitocin gwamnatin Kano ba komai, ba wani abu da kazanta da ti, ba wani kulawa da ake yi wa asibitocin Kano State na gwamnati. Na private ma ya ka kare ma, balle na gwamnati, wanda gwamnati za ta ɗauki kuɗinta ta gyara shi. Wanda aka ba kuɗi ba za a bibiya ba, a ce kuɗin da aka ba ku, ya kuka yi, me kuka yi? Ba mai bibiya, ba wanda ya san ya ake yi. Ga makarantu, look at government school, su Suka, su Zawaye. Ka je Sabon Garin, ka je ga halin da Zawaye yake ciki. Zawaye ciki wallahi har ga mutane ake tsinta a ciki. Ba a karatun, ba board ba, babu. Duka kalli makarantun gwamnati da yawa, ba board, ba kuma yara suna zaune a ƙasa. These are the things that you need to develop. These are the things that you need to sit down and be thinking, ya za a sha kawo investors, a kawo investors Kano zo su yi investing a irin wannan abubuwa, su taimaka su gyara mana Kano. Ba da kuɗin kawai, you don't even need to use kuɗin gwamnati. Ka kira masu manya-manya kamfani su Dangote, su BUA, su waye, ka kira su ka ce su yi adopted din school guda ɗaya, su gyara, su yi renovate din school din, su yi talla a jikin bango school din, su yi talla taliyar su da shinkafar su da duk abin da suke sarrafa da suka. You can just call investors, ka kira su ka ce you need them. This is not, I don't know. You need to get business minded people, mutane developers, mutane da suka iya develop, suka iya yin abubuwa without using government money. Kuma Kano State za a samu ci gaba fiye da yadda ake expecting. Wannan wajen da ka rusa, me za a iya calling din shi? This is showing, you are showing international people that they should not come to Kano. You are telling international people they should not come and invest, that this is how you are going to do. You have a lot of things to do. Please, please, Abba Gida Gida, gwamna, muna roƙonka, enough is enough. Haka nan ya isa. Allah ya huci zuciyarku ga baki ɗanku. Allah ya baku haƙuri, Allah ya huci zuciyarku. But wannan abubuwan da kake rusa, you can turn them to something else. You can even make money with them. You can gain a lot with them. Yeah, you can gain a lot. You can make money. You can just turn them to something. So when maybe others, they use it quite I use it as decoration. You can use it as a means of income for Kano State. Eh, please. Please, Abba Gida Gida, Allah ya huci zuciyarka. Duk wanda ya bata maka rai, Allah ya huci zuciyarka. Enough is enough, please, sir. Please, sir, we are begging you. Enough is enough. Please, please, no, turn your head to other things. A lot of things akwai su a Kano that you can do, please.